Assalamu alaikum jama'atul musulmi, yau muna za mu tattauna bisa kan wasu matsaloli da suke faruwa a ƙasar mu da
Abdulkarim.
Da ku da Muhammad Musa Mai.
Muhammad Musa.
To Abdulkarim, mutanen Najeriya suna zagin ƙasar mu, ko me dalilin hakan suke zagin ƙasar mu?
Kamar mu abin da yasa sai su ta zagin ƙasar mu, sai ta zagin ƙasar mu. Yanzu Najeriya ta kai ƙauyuka take da dama wanda suna maƙotaka da Nijar, mutanen Nijar suna shiga, mutanen suna shiga. Yanzu kai ka je Najeriya, a misali kai ka je, ba kana jin Hausa ba, ka je Kano ka zauna kana neman takardu, ana iya maka takardu. Asalin ka kai ɗan ina ne?
Ɗan Nijar ne.
Ɗan Nijar, ka je Kano ka yi takardu. Sai sun ka ca wanga Nijeriya sun zo sun yi wane ne, sun yi wane ne, sai sun ka zagin Nijeriya.
To ina kira ga mutane 'yan ƙasa ta 'yan Nijar duk inda suke su nuna kishin ƙasarsu, sannan kuma su dinga kishin ƙasarsu, saboda ni a Najeriya ban ma buƙata a bani takardu. Ni Najeriya in dan za a bani jirgin sama cike da kuɗi a Najeriya, ban ga abin da zani a Najeriya ba. Zance na gaskiya. Kai wallahi ko mata sun ƙare a duniya, ni bai wallahi ko mata sun ƙare a duniya ban ga yadda za ni je Najeriya in yi arme ba. Dan saboda idan ka lura Najeriya mace ke kashe mijinta ba.
Wannan ba shakka.
Najeriya uba ke ma ya ciki.
Wannan ba shakka.
A Najeriya ya sun tashi ya ba tarbiyya.
Ba tarbiyya.
Sai zagin ƙasar mutane.
Sai zagin ƙasar.
Mu ba mu zagin ƙasar su, magana ce ta baki ba hi mu iya ta ba.
Mu ba mu zagin ƙasar kowa. Mu ba mu da ƙasar mutane.
Wai wata shegiya da ta buɗe baki ma ta ce astaghfirullah alazim, sai ta buɗe baki ta ce wai da ta zo Nijar wai gara ta zo ta kalli wai raƙuma, ta zo Nijar ta kalli raƙuma. Me take ni da amsa raƙuma?
Alhamdulillah, ta ce ta zo Nijar ta kalli Nijar ƙasa ce mai cike da albarka da ni'ima.
raƙuma, me take ni da raƙuma?
Raƙumin da zaka zo wa kalla ni'ima ce.
A ita ba ka take nufi ba. Abin take nufi ta zo ta kalli raƙuma, tana ɗaukar 'yan Nijar raƙuma ne duka, ba san komai ba.
Ta ɗauke wa raƙuma.
Kamar jan su ne ake kamar da aka.
A tahi a jama haka nan. Ai raƙumi cikin dabba ya fi kowace dabba sauƙin kai. To su ka san kamar me suke? Ka san kamar zaki. Kai yanzu a baka yin zaki ya jawo.
Bai jawo.
To haka 'yan Najeriya suke. Babu wanda ya iya musu.
Kenan kace su babu wanda iya musu ya
A'a, babu wanda iya musu, Allah da halicce su. Duk yadda zaka musu, ba za ka musu daidai ba. In ka kamo zaki ka sa su cikin keji, ka taɓa mishi daidai?
Ba ka mishi daidai.
To haka 'yan Najeriya suke. Da a hilin irin na zaki da a wajen duk ɗaya ne.
Ashe kuma ni na ma tuno aka ce zamanin da da ya wuce. Wata zamanin da da ya wuce ashe da raƙuma ne annaba suka yi amfani. Kenan ashe raƙumi yana daraja ma ashe.
Ai raƙumi cikin dabba, cikin dabbobi shine dabba da ya yi mu annabi ma addu'a ya ce Allah haɗa kan al'ummarka.
To.
Allah hudda rasisin cikin al'ummarka. Sai raƙumi da annabi ya taimake shi kuma da shi ake jigila. Kan mota ta fito da shi ne ake jigila.
Mu ashe mun gode ma Allah.
Mun gode ma Allah kuma da su aka yi an kai musu kaya Najeriya kuma mu fito da kaya daga Najeriya take ne raina raƙumi.
To mu dai ba mu ɓata ƙasar wasu, amma duk wanda ya ɓata ƙasar mu ba mu gani mu ƙyale saboda muna da kishin ƙasa.
Abin da wannan baiwa Allah a hankalinta, a shekarunta, a girmanta, bai ma kamata ta yi wa magana ba.
Kasa aka ce tsufa da ya ta, aka ce har ka kamar ka san in mutum ya tsufa kwakwalwar shi tana ɗan juya kaɗan.
Ki da kika wannan lokaci da ta kai kamata ma a ce ma ba ta ma magana kan wani ƙasar wani wane ne. Yanzu ta ce 'yan Najeriya ta ce 'yan Nijar daga raƙumai ne. Ta iya ɗaukar wani ɗaya.
Wallahi kana ga bura uban nan kai, ni na ma tuno wani abu kai. Aske ma ba mu ta Najeriya abokina mu kalli zaurawa, tilin zaurawa.
Kai abokina, Najeriya in ka je ma kallon daura wannan abin ka zaura tansiyan zai kashe kana.
Wai na ji an ce a Najeriya babu ƙasar da yawan kashe arme kamar Najeriya da yawan zaurawa, bura uban nan kai.
Domin mu gode ma Allah, matashi da ka ga ya arme yayi ne tsakani da Allah. Su da suke arme dan ɗanɗano.
Arman ɗanɗano ne suke kuma arme dan kuɗi suke arme 'yan Najeriya. Ƙato kawai zindiki yake arme dan ɗanɗano. Kai duk wanda ma ya ƙara taɓa mu in muka fara dusa muku layi kai layi amma dai bari in ƙyale.
Bar in ƙale ka tsaya maka wata guntuwar magana ka gani. Najeriya tabarkalla masha Allah a Afirka. Mu ba mu ɓoye abun da an yi. Suna da malamai masu faɗa a ji. Suna da ilimi malamansu. Amma kuma kullum malaman su wa'azin da suke. Kaga kamar iska in ya shiga kunnen ka ta nan sai ya fita ta nan. Haka suke. Yan kidnapping nan in ka tare wani mai kidnapping ma alhamdu ma bai kawo maka ita daidai. Ya shiga wannan abu miye ne gaban shi? Hata money, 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 money. Kuma money in mutuwa za ka gaban su.
To.
Mun gode ma Allah shi ba Nijar muna da nan.
Zuciya ba.
Mu fita mu bi Sahara Libi mu nemo, mu zo mu bi Sahara Alger mu nemo.
Dubunnai muke haka nan. Mu ba mu sata kayan wani. 'Yan Nijar.
To wa assalamu, barku lafiya, daga nan za mu bar muku. Kuma duk wanda ya gani wagga bidiyo ko ba ta ma mutum daɗi ba, mu mun riga mun yi kuma sai mun tura.
To, za mu tura ta duk inda muke so, 'yan uwa da amina arziki. Allah ba ku haƙuri.